PDP ta yi rashin gwamna cikon na biyu a 'yan watannin nan bayan da suka tattara inasu inasu suka koma APC da ke mulki a matakin ƙasa. Na baya-bayan nan shine gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno da ya tabbatar da sauya shekarsa daga jam'iyyar PDP mai adawa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Wannan sauyin sheƙa na gwamna Eno ya sanya jam'iyyar PDP ta zama jam'iyyar adawa a jihar Akwa Ibom karo na farko cikin shekaru 26. Gwamna Eno ya bayyana haka ne a wani taro da aka gudanar a fadar gwamnatin jihar, wanda ya samu halartar gwamnonin jihohin Lagos, Ogun, Edo, Delta, Ebonyi da Cross River. Dama tun cikin watan jiya ne jaridar Punch ta ruwaito gwamnan yana umartar kwamishinoninsa su shirya tafiya da shi zuwa APC ko su aje muƙamansu. Alamu kenan da ke fassara take-takensa na yanke ƙauna tsakaninsa da tsohuwar jam'iyyarsa ta PDP. Gwamna Eno ya zama gwamna na biyu daga yankin kudu maso kudu da ya bar jam'iyyar PDP cikin watanni 2 bayan gwamna Sheriff Oborevwori na jihar Delta. Kaɗan daga cikin jigajigan PDP da suka aje shekarta zuwa APC a yankin kudu zuwa arewa sun haɗa da sanatocin PDP uku na jihar Kebbi da tsohon gwamnan Delta Ifeanyi Okowa, wanda ya yi takarar mataimakin shugaban ƙasa ga Atiku Abubakar a zaɓen 2023 da ya gabata. Kazalika akwai kuma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila da ya fice daga jam'iyyarsa ta NNPP ya koma APC. Ƙari akan wasu 'yan majalisar wakilai uku daga jihar Katsina da su ma suka bayyana ficewarsu daga PDP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Wannan na zuwa ne bayan kunshin tsaffin sanatocin jihar Kaduna da a baya su ma suka sanar da komawarsu APC a jihar. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.